شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Insan. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 24. Tun daga bayani akan sakamako da Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa 'yan aljanna da shi a gidan aljanna. Allah ya yi bayani yadda ya ni'imtar da su ni'imomi a cikin gidan aljanna. Tun daga abin da ya shafi hasken fiska, mazauninsu, gidajensu, la yarawna fiha shamsan wala zamharira, abin shansu, masu musu hidima a cikin gidan aljanna. Duka bayan Allah ya ambaci irin ni'imomi da za su yi rayuwa da shi, su yi walwala da shi a gidan aljanna, Allah sai ce inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'aykum mashkura. Allah ya ce wannan sakamako ne gare ku. Inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'aykum mashkura. Aikin ku yayi kyau, aikin ku ya zama karɓaɓɓe. Wannan yasa Ubangiji ya muku sakayya da waɗannan ni'imomi da aka ni'imtar da ku su a gidan aljanna. Allah sai ya ce inna nahnu nazzalna alaykal qur'ana tanzila. Lalle mu muka saukar da wannan alqur'ani gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saukarwa, ma'ana mu muka saukar maka da wannan alqur'ani tanzilan daki daki. Wannan ɓangaren ya sauko, wannan ɓangaren ya sauko, waɗannan hukunce hukunce sauko, waɗannan hukunce hukunce sauko, duka domin a shirye su da bayi. Cikin wannan Allah ya yi bayani game da aikin da bayi za su yi su rabauta da kuma aikin da in sun yi za su halaka. Allah sai ya ce fasbir li hukmi rabbika, kai haƙuri da hukuncin Ubangijinka. Mun yi bayani game da dukkan nasara da mutum zai samu sai ya yi haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa fa innan nasara ma'as sabr, fa innan nasara ma'as sabr. Duk wata nasara, duk wata nasara tana tare da haƙuri da juriya. Duk abin da mutum ya sa gaba na alkhairi, duniya ne ko lahira, bayi kaiwa zuwa ga gaci har sai ya zama mai haƙuri. Fasbir li hukmi rabbika wala tuti minhum athiman aw kafura. Kar ka yi biyayya ma wa'yansu daga cikinsu, wani mai sabon Allah ko wani mai kafircewa Allah. Kar wani ya kiraye ka akan saba ma Allah, kar wani ya kiraye ka akan kafircewa Allah. Allah ya ce kai haƙuri. To yau za mu tashi a farkon aya ta 25. Allah ya mana jagoranci ya sa mu dace da daidai. To sai Allah ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fasbir li hukmi rabbika, ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka, wala tuti minhum athiman aw kafura, kar ka yi da'a ma wa'ensu daga cikinsu, fala tuti minhum, kar ka yi da'a daga gare su, athiman, wani mai saba ma Allah, aw kafuran, ko wanda ya kafirce ma Allah. Allah sai ya ce wadhkur isma rabbika, ka dage wajen ambaton sunan Ubangijinka. Wadhkur isma rabbika, ka dage wajen ambaton sunan Ubangijinka, bukratan wa asila, safiya da maraice. Ka zama a cikin ambaton Allah, ka zama a cikin ibada, neman kusanci a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Safiyanka, maricinka, kana cikin ambaton Allah. Da yawa cikin malamin tafsirin Alƙur'ani suka ce wadhkur isma rabbika, ka ambaci sunan Ubangijinka, bukuratan wa asila, safiya da marece ya shafi sallar asubahi. Bukra wa asilan da marece ya shafi azhar da la'asar. Wa minan laili, Allah ya ce hakanan cikin yankin dare, fasjudu lahu, nan ma kai sujuda ga Allah, wanda ya shafi sallar magariba, ya shafi sallar isha'i. Wasabbihu lailan tawila, Allah ya ce in dare yayi ka tashi ka yi tahajjud, Allah ya ce na dogon dare. Shine ma'anan kanu qalilan min al-layli ma yahjaun. Tsayuwa akan ambaton Allah ta hanyar tsayi da sallah. Babu abin da ke sa Allah ya yarda da bawa gaya kamar bawa ya tsare abin da Allah ya farlanta shi. Duk abin da za ka yi ka nemi kusanci a gun Allah da shi, to babu kamar ka tsare farillan da Allah ya ɗora a kanka. Wadhkur isma rabbika bukratan wa asila, ka zama cikin ambaton Allah safiya da maraice. Ka tsaye da sallah na asubahi akan lokaci, ka tsaye da sallar azahar akan lokaci, ka tsaye da sallar la'asar akan lokaci. Daga lokacin da aka kira sallah, idan kina wanki, ɗauraya kenan ko, to ki cire hannunki ki je ki sallah. Idan kana guga aka kira sallah, ka ajiye dutsen gugan ka je kai sallah. In lokacin sallah yayi ka tashi kai sallah. Kasancewa cikin ambaton Allah yana daga cikin abin da ke kusantar da bawa zuwa ga Allah. Fadhkuruni azkurkum.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Fadhkuruni azkurkum. Allah ya ce ku ambace ni na ambace ku. Duk lokacin da bawa ya ambaci Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Allah zai ambaci wannan bawan a cikin jama'ar da suka fi kowace jama'a kima, su ne mala'ikun Allah. Akwai riba ko ba riba? Akwai riba. Duk lokacin da ka ambaci Allah, Allah zai ambaci ka. Wani ya zo ya tambayi ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ni yaya zan yi in gane ina da matsayi a wajen Allah? Ya ce to wannan tambayar ai ita tafi komai sauƙin amsa. Idan kana so ka gane matsayinka a wajen Allah, kai ka duba meye matsayin Allah a gunka. Shi Allah haka yake. In ka damu da shi sai ya damu da kai, in ka yi watsi da shi sai ya watsi da kai. Nasullaha fa nasiyahu. Allah ce ga sunan sun mance da ni, sun share ni. Allah ce na share su. In ka ambace shi sai ya ambace ka. Idan kana so ka san matsayinka a gun Allah, kulawar da Allah yake baka, kai ka duba yadda kai ka damu da Allah. Duk yadda ka kusanci Allah, Allah zai kusance ka sama da yadda kai ka kusance shi. Duk yadda ka kusanci Allah, Allah zai kusance ka sama da yadda kai ka kusance shi. Duk lokacin da kake so ka kyautata alaƙarka da Allah, Allah na kyautata alaƙarsa da kai sama da yadda kai kake kyautata alaƙarka da shi. To watsi da Allah, watsi da Allah, Alhaji Aliyu, shine watsi da addini, watsi da addini shi watsi da Allah. Idan ka yi watsi da Allah, to in Allah ya yi watsi da kai, matsalar da za ka samu ta farko shine minti 30 ɗin nan da ya fita harkanka a cikinsu, to sai ka yi kwaba. Inda cikin awa guda Allah zai shiga hidimanka na minti 59, ya fita harkarka na minti 1, minti ɗayan nan sai ka jawo abin da zai cutar da kanka. In yansurkum Allahu fala ghaliba lakum.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
In yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Idan Allah ya taimake ku, Allah ce ba wanda ya isa ya galaba akan ku. Wa in yakhzulkum, idan ya fita harkan ku,
فمن ذا الذي
faman dhallazi yansurukum min ba'dihi. Allah ce waye zai iya zuwa ya taimake ku bayan Allah? In yansurkumullahu fala ghaliba lakum, fala ghaliba lakum. In Allah ya taimake ku da taimakonsa, ba wanda ya isa yayi galaba, yayi nasara akan ku. Wa in yakhzulkum, in kuma ya tabar da ku, ma'ana ya wofantar da ku, ya fita harkan ku, ya ce ba ruwansa da ku, faman dhallazi yansurukum min ba'dihi, waye zai zo ya taimake ku bayan Allah? Akwai? Kullum bawa daidai da kyaftawar ido yana bukatan ubangijinsa. Daidai da kyaftawar ido bawa na bukatan ubangijinsa. To in ka fita harkar Allah, Allah sai ya fita harkar ka. Akwai wani da aka tashe shi a filin alkiyama. Da ya tashi a filin alkiyama sai ya tashi makaho, sai ya laluma ya laluma, sai ya je gaban Allah.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Allah ya ce man a'rada an zikiri, duk wanda ya bijire ya kau da kai daga addinin Allah. Man a'rada an zikiri, wanda ya kau da kai daga ambatona. Man a'rada an zikiri, wanda ya kau da kai daga alqur'ani. Man a'rada an zikiri, wanda ya kau da kai daga addini. Allah sai ya ce fa inna lahu ma'ishatan dankan. Wannan mutum, Allah ya ce zai haɗu da wata rayuwa ta kunci. Wani hashiruhu yawmal qiyamati a'ama. Allah ya ce kuma ran da za a yi tashin duniya, Allah ce za mu tada shi makaho. Zai laluma ya laluma ya je gaban Allah. Qala rabbi, zai ce ya Ubangiji, lima hashartani a'ama, Allah ya aikata da ni makaho, wa qad kuntu basiran, alhalin a duniya ina gani. Qala, sai Allah ya ce mishi kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, hakanan kai ma ayoyina suka zo maka a duniya ka share su, ka mance da su. Ai ko mu a salon zancen mu muna amfani da wannan uslubi, sai a ce kai mance da shi. Ai kaga ba ana nufin ka mance shi baka san shi ba, ana nufin ka yi watsi da shi. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasita, Allah ya ce haka nan ayoyina suka zo kai watsi da su. Allah sai ce wa kadhalika al-yawma tunsa, haka nan kai ma yau ranar alkiyama da mu share ka, za mu mance da kai. Wadda aka ce a ranar alkiyama Allah ya yi watsi da shi, halaka ta tabbata ko bata tabbata ba? Ta tabbata. To Allah ya ce kai haƙuri da hukuncin da Ubangiji ya hukunta a kanka, ka riƙe ambaton Allah safiya da maraice.
Ka riƙe ambaton Allah cikin dare, ka tsayi da sallah safiya da marece, ka tsayi da sallolin da ake yin su cikin dare kamar magariba da isha. Allah ya ce wasabbihu lailan tawila. Sannan cikin dare ka tashi ka yi ƙiyamun laili sosai, in ji Allah. Ka tashi ka yi tahajjud sosai, in ji Allah. Sai Allah ya ce,
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
Inna ha'ula'i yuhibbuna al'ajila. Allah ya ce kaga waɗannan damuwarsu al'ajila shine rayuwar duniya, a ci a cinye. Duk wanda kaga iya burinsa da damuwarsa duniya, to iya damuwansa ya ciye su da kayansa. Inna ha'ula'i yuhibbuna al'ajilata. Allah ya ce waɗannan bayin suna tsananin so, suna fifita al'ajila, ita ce rayuwar duniya. Wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila. Allah ya ce sun yi watsi a gaba gare su da wani ini mai nauyi, wani ini mai tsanani, shine alkiyama. Damuwarsu duniya, sun yi watsi da lahira. Ita kuma duniya, ita kuma rayuwar duniya, ‘yan uwa, ita kuma rayuwar duniya ba ta taɓa riƙe ma wani amana ba. Mun yi wata lacca bara, duniya an baki amana kinci, ba ta taɓa riƙe ma wani amana ba. Duk wanda ya sake mata, wallahi sai ya yi nadama. Duk wanda ya sake mata sai ya yi nadama. Duniya dai ai Allah ya yi duniya, ya ambace ta kusan guri 100 a ƙur'ani, amma ba inda ya ambace ta bai an karar da ku ku kiyaye ta. Da ce ku yi takatsan fala ta gurrannakum alhayatud dunya.
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, ba mu ba kenan, inna wa'adallahi haqqun. Allah ya ce alkawarin Allah gaskiya ne, duk daren dadewa da a yi tashin alkiyama. Fala ta gurrannakum alhayatud dunya. Allah ce kar ku sake rayuwar duniya ta ruɗe ku. Duniyar fa shi yayi duniyar, shine yake ce ma ka bi a hankali, ka yi taka tsantsan, tana ruɗi. Allah ce kar ta ruɗe ku. Wala ya gurrannakum billahi al-gharur. Kar ku bar mai ruɗin nan ya ruɗe ku, ya raba ku da Ubangijinku, shine shi. Jama'a mun fahimta? Idan kana so ka gane rayuwar duniya yaya take, ka koma cikin Alƙur'ani da Sunna. Tunda duniyan nan ba kamfanin Amurka ne ya yi ta ba, ba wani kamfani ne ya yi duniya ba, ba 'yan ƙasanku ne suka haɗu suka yi ƙasar ba, Allah ya yi. To ashe ya kamata shawara ka ɗauka abun wanda ya yi ta, in dai kana so ka zauna lafiya. Rayuwar duniya wani tsari take da shi na sannu-sannu, sannu-sannu, sannu-sannu. Wallahi malam, har a cin maka baka isa inda kake so ka je ba. Kuma kullum duniya tana ce maka an kusa, an kusa, an kusa, an kusa, har sai ka iso gaba da za a cin maka, sai ka hangi rayuwar duniya wasa ce. A ƙanƙanin lokaci, a ƙanƙanin lokaci sai ka ga kayi mummunar asara. Kamar kai ne idan ka koma gida za ka samu ɗanka ya ɗauki kara, ya naɗa yadi, ya hau yana sukuwa, yana cewa doki. Kai ai ka san ba doki ba. To abin da Allah ke so ya ce ma, kai ma yadda ka ɗauki duniyan ba haka ba. Yadda kake ganin motan ɗanka yana cewa mota mota, yarka ta goya takalmi ta ce ɗanta ɗanta, kai ai da ka iya rantsuwa da Alƙur'ani ba ɗa ba ne. Amma in an karɓi wannan ɗan, ita ma tana kuka. Allah ce kai ma fa abin da kake ganin ba haka ba, ba Wallahi ba haka ba ne. Wa ma hadhihi alhayatu dunya, Allah ya ce wannan rayuwar duniyan ba komai bace illa lahawun wa la'ibun. Allah ya ce kawai wasanni ne na shagala, wasa ne irin wasan da yara suke yi. Baka ganin yara sai kaga sun jeru sun ɗauki taya ko gargare suna fita da gudu suna garawa, wannan sai ya ce ma wannan tayarsa ta fi tayan wane gudu. Kasan saboda shi ma bai gane shi yake gudun ba. Yanzu kai ai ba za ka yadda ka yi wannan gara tayan ba, saboda ka gano kai za ka yi gudu. To Ubangiji ya ce ka gane duniya buga jiki da kai. Amma wanda bai gane ba haka za ka gansu da tayunsu su ruga da gudu su gara su je. Wannan ya ce ai tayan wannan ta fita wannan gudu. In ba yaro ba ya taya za ta wuce taya. To da Allah ya zo kawo abin, da Allah ya zo kawo abu sai ya kawo shi ya ce wasa ce. To kaga ashe akan wasa da kashe wani? Yawwa. Akan wasa za ka yanke zumunci? Akan wasa za ka ɗauki irin waɗannan matakai da yau muke ganin al'ummar mu tana ɗauka? Ba zai yiwu ba. To Allah dai a Ƙur'ani ya ce rayuwar duniya wasa ce, ko ka yadda ko baka yadda ba wasa ce. Wa inna daral akhirata lahiyal haiwan. Allah ce rayuwar lahira ita ce gaskiyar rayuwa. Rayuwa, haƙiƙar rayuwa. Allah ya ce wadda za a yi a lahira, Allah ya ce ita ce rayuwa. Law kanu ya'lamun, Allah ya ce ina da mutane sun sani. A suratul Hadid ya ce i'lamu.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان.
وما الحياة الدنيا.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah ya ce i'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun. Allah ya ce ku sani jama'a, ku ji kiran da Allah ya yi. Ku yi ilimi idan da ba ku sani ba. Allah ya ce ku sani annama adatu hasri, iyaka na rayuwar duniya. Bayan wannan jawabin Allah ce ba wani jawabi. Ilamu, Allah ya ce ku sani annamal hayatu duniya, iyakar rayuwar duniya, in ji wadda ya duniyan, la'ibun wa lahawun, wasa irin na yara da sharholiya irin na manya. Yanzu a yammacin nan inda za ka bi filayen ƙwallo da yawa, yanzu za ka je ka samu filayen ƙwallon a cikin mutane. Bayan an sha ruwa in ka koma filin ƙwallon sai ka samu ba kowa. Allah ya haka rayuwar duniya ce. Wa zinatun, Allah ya ce rayuwar duniya ƙyale-ƙyale ne kawai, amma ba hakika bar fure ne, an jima zai yi yaushe. Wa tafakhurun bainakum, da alfahari da za ku ta yi a tsakaninku. A'a mu ne 'yan gari, a'a mu ne 'yan ƙasa, a'a mu ne 'yan gidan kaza, a'a mu ne 'yan gidan kaza. To in kai ne ɗan gidan kaza sai me? Akwai wata aljanna da aka ce 'yan gidan kaza ne za su shiga? Ba ta lokaci ne kawai. Annabi ya ce yana daga cikin al'adar jahiliya, ɗabi'a ta dabbanci, shine alfahari ma wani da nasaba. Inna akramakum indallahi atqakum. Mai tsoron Allah ku, Allah ce shine nagartacce, ba wani wanda ya fito daga wani yare ba, ba wani wanda ya fito daga wani gari ba, ba wani wanda ya fito daga wata anguwa ba. To menene? Ku ne yan gari, ku ne yan gari, sai menene? Babu wani abu. Ka tsaya ka yi aiki duniyanka da lahiranka. Ka tsaya ka yi aiki da lahirarka. Wa tafakurun bainakum, Allah ya ce ba wani abu a rayuwar duniya sai alfahari a tsakaninku. Aka ce wannan magana bai san ni waye ba. A kai ba kowa ba ne wallahi, kai ba kowa ba ne. Girman kai ne kawai na banza. Da ni ke ba wani abu, wannan jahilci. Wa tafakurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Allah ya ce ba wani abu a rayuwar duniya sai ku yi ta gasan tara kuɗi da yaya. Wannan ya kamo wancan, wancan ya wuce wancan, wancan na so ya wuce wancan, wancan na da gidaje kaza, wannan yana so ya wuce shi, wannan yana da gidan kaza, wannan na so ya wuce shi. Allah ya ce abin da za ku yi ta yi a duniya ke. Allah sai ya ce in ba ku gane ba, ka mathali gaifin, kamar ruwan sama ne, a'jabal kuffara nabatuhu, da ruwan ya sauko amfani ya tsira yayi kyau. Allah ya ce sai ya burge manoma. Duk wanda ya ga gonarsa ta yi kore shar sai sa tsammani. Summa ya hiju, Allah ya ce sai gonar ta zo ta bushe. Tarahu musfarra, sai kaga gonar ta yi fatsi-fatsi, ta yi ja, ta lalace. Thumma yakunu hutama, sai ta dawo karmami. Wa fil akhirati azabun shadidun. Allah ce in an je lahira ga azaba mai tsanani, wa magfiratun min Allah wa Ridwan, ga gafarar Allah da yardan Allah ga wadda suka yi imani suka aikata aikin ƙwarai. Ƙarshen sai Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Rayuwar duniya ba komai bace, Allah ya ce face jin daɗi ne na ruɗi, jin daɗi ne na ruɗi. Kaga duk girman duniyar nan, duk gidajen duniyar nan, duk abin da ka san ka mallaka a duniya, wallahi abin da za ka tsira da shi a duniya likafani. Abin da za ka tsira da shi ba ta ƙwace kayanta ba, wallahi likafani. Duk abin da kaga kana da shi, biliyan nawa ne, miliyan nawa ne, wallahi za ta sa hannu ta karɓi kayanta. Abinda za ka tsira da shi shine naka likafani, likafani shine za ka tafi da shi kabari. Duk sauran a garin a nan da ka bar su. Allah ce mal hayatud duniya illa mata'ul gurur. To wannan abu da duk yadda yake a nan za ka bar shi, ya kamata ka kashe wani a kansa? Ka gani? Bai kamata ba, bai kamata ba, bai kamata ka kashe wani akan wannan abin ba. A nan ka zo ka same shi, a nan za ka bar shi. Ita kuma duniya abin da take saƙa maka kamar za ka tabbata da shi. Ina jin a suratu Yunus ne Allah ce innama masalul hayatid dunya.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Wallahu yad'u ila daris salam.
والله يدعو إلى دار السلام. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce innama matsalul hayatid duniya, iyakar rayuwar duniya. Kun ga duk lokacin da Allah ya zo zai yi magana akan duniya sai ya toge, Ya ce abin da zan gaya muku nan babu wani lissafi bayansa. Saboda bayan ka ji ayar, kar kuma ka je ka yi wani calculation ya baka wani abu daban. Allah sai ya katange ya ce iya abin da na gaya muku nan iya rayuwar duniya ke. Innama matsalul hayatid duniya, Allah ce iyakar misalin rayuwar duniya, kama in anzalnahu minas sama'i, Allah ce kamar ruwa ne da yake anzalnahu minas sama'i, da muka saukar da shi daga sama. Fakhtalata bihi nabatul ardi, wannan ruwan da ya saukan sai ya cakuɗa da iri da yake cikin ƙasa, domin dama dukkan dangin ciyayi da itatuwa irin yana cikin ƙasa. Lokacin da ruwa ya sauka ya cakuɗa da cikin ƙasar, to irin sai ya fara tsira. Kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi, sai iri da yake cikin ƙasa sai ya cakuɗa da wannan ruwan, mimma ya'kulun nasu wal an'am, iri ko tsiro wadda in ya tsiro mutane da dabbobi sukan ci. Hatta idza akazatil ardu zukhrufaha wa zayyanat, har lokacin da ƙasa za ta ɗauki ado ta yi kwalliya, duk inda ka kalla ya yi kore shar, wake ya yi kyau, shinkafa ya yi kyau, masara ta yi kyau, gero ya yi kyau, duk ko'ina ka kalla amfani ya yi kyau. Hatta idza akhadhatil ardu zukhrufaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Manoma sun kyautata zaton bana fa damina ta yi kyau, bana sun yi nasara akan damina, bana sun yi nasara kan noma da aka yi. Allah ya ce ataha amruna lailan aw nahara. Allah ya ce sai ikonmu sai ya taso magonakin a cikin dare ko wuni. Faja'alnaha hasidan, sai mu mayar da waɗannan gonakin girbabbiya, ka allam ta gana bil amsi. Allah ce kamar ba ita bace jiya kore sharɗin nan. Kazalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce haka muke bayanin ayoyi daki daki don masu tunani su yi tunani. Wallahu yad'u ila daris salam. Allah na kiran ku ne zuwa ga gidan aminci, gidan aljanna, shine darus salam. Wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, yana shiryar da wanda yake so zuwa ga hanya madaidaiciya. To haka yadda ka gani ayar take, haka misalin rayuwar duniya yake. Ana ganin an kusa, an kusa, an kusa, an kusa, an kusa, ashe ba a kusa ba. Lokaci ɗaya wani abu sai ya gifta. Saboda wanda yake ganin nasarar duniyar a idonsa, to bayi iya ganin kuma koma bayan da yake yi a rayuwa. Yanzu ka auna albashi da mutane suke karɓa, wadda ya cika da imani a aiki, musamman a jiha, a ce wadda yake karɓan 200,000 ko 300,000 ko 400,000 a wata. To amma fa 400,000 nan sai an karɓi kwana 30 a cikin rayuwarsa kafin a bashi. Ka yi lissafi in ciniki ake wa'annan kwanaki, awa ɗaya ta fi ƙarfin miliyan 30. Mun fahimta? Shi yasa in kana so ka samu wadda rayuwa ta zo mishi baibai, shine mai yin birthday. Shi mai yin birthday, wato ba maganan aya da hadisi ba, asalin lissafi ma bai da shi. To idan kana yin birthday, kai mai yin birthday, ka lura gaba kake yi ko baya? Baya. Wannan shine hakika. Baya kake yi ba gaba ba. Baya kake yi ba gaba ba. Baya ne ba gaba ba. In kana kallon social media ko irin Facebook ɗin nan, idan mutum ya yi shekara ta kewayo sai ya plus one. Shi bai san minus one ba ne. Wallahi ba plus ba ne, minus ne. To kaga inda wadda zai yi birthday din da wayewa, in shekara ta kewayo sai ya sa minus one, to wannan ya nuna ya san me yake yi, yana yin birthday. Amma in ka sa plus one, baka san me kake yi ba. Plus one ba ne, minus one. Minus ne ba plus ba ne. In ka ga mutum yana sa plus, gara ne. To amma yanzu in shekara ta kewayo plus ne? Ai ko da Hausa muna faɗa a cewa ne kwanansa ya ƙare, ashe ƙarewa suke yi, ba ƙaruwa suke yi ba, ba ƙaruwa suka yi ba, yallaɓoi, raguwa suke yi. Babu abin murna A zagayowar shekaranka? Raguwa suka yi. Kamar kai ne ka kawo buhun shinkafanka mai mudu 35, sai a mudu mudu 5 yau a dafa. Gobe idan ka shigo, matarka ta sake mudan 5 ta dafa, sai ta ce maka plus 5. Yanzu wannan plus 5 din za ma congratulation akai? Ana zuke ka kuma a ce ma congratulation. Jama'a, mun fahimta? Yanzu a demokaradiyyance a ƙasar nan, duk wanda ya hau kujerar mulki, shugaban ƙasa ko gwamna, ai shekara 4 yake. To idan shekara ta kewayo da shiga ofis, plus ne ko minus? Minus ne. Idan wata shekara ta zagayo, minus ne ko plus? Minus ne. Yanzu shi yana jin daɗin wannan minus ne? Malam, ana zuƙe rayuwanka kana yanka kek. Ana zuƙe rayuwarka kana yanka kek. Abinda mai imani yake yi lokacin da shekarunsa suke karewa, to yana tunanin yayi kamata ya gyara, yayi kamata ya gyara, yayi kamata ya gyara. Haka ake yi. To rashin fahimtar rayuwar duniya ita ta kawo haka. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Haka rayuwar duniya take, haka Ubangiji ya siffanta ta, haka kuma mai hankali ya kamata ya ɗauke ta, sai ka zauna lafiya, sai ka zauna lafiya. Shi yasa duk wanda ya jarabtu da rayuwar duniya, jarabtuwarsa da rayuwar duniya har yasa ya yi watsi da lahira, to nadamarsa na daban ne ranar alkiyama. Domin wata kasuwa ya yi da ba riba, wata kasuwa ya yi da zai yi nadama irin nadamar da babu gyara a cikinta. Shi dai Allah, daga lokacin da ya fahimci iya damuwarka duniya, iya damuwarka duniya, to ko sadaka ka yi, ladan sadakan a duniya zai baka ka cinye kayanka. Ba dai duniya kake so? Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha.
كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Allah ya ce man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha, duk wanda iya damuwarsa rayuwar duniya a don duniya. Allah ya ce nuwaffi ilaihim a amalahum fiha, za mu cika musu sakamakon ayyukansu a nan duniya, wa hum fiha la yubkasun. Allah ya ce ba za mu toye musu komai ba. Ula'ika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Allah ya ce amma waɗannan ba su da rabo a lahira sai dai wuta, domin duk abin da ake samu a lahira mun ba su a duniya. Wa habita ma sana'u fiha, duk abin da suke yi a duniya ya ɓaci, wa batilun ma kanu ya'malun, ya zama aikin banza duk abin da suke aikata. To wani zaka ga sadaukarwarsan marayuwar duniya ne, wata saboda tana son abin duniya sai ta shiga.